أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ni'imarsa da baiwarsa gare mu ya nuna mana wannan rana, rana ta alfahari, wannan rana wadda ta shiga cikin tarihi a rayuwarmu baki ɗaya. Allah ya nuna mana wannan lokaci da aka samar mana da wannan gidan rediyo mai albarka tare da gidan TV na Ƙadiriya a rediyo da TV. To kamar yadda na faɗa, nake shan faɗa, Alhaji Ibrahim Isa Makwarari a ubanmu ne, kuma wallahi masoyinmu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, in muka yana umartar mu, idan muka so mutum a Allah to mu sanar da shi. Da haka muna sanar da ciyaman wallahi muna ƙaunarsa. A irin wannan lokaci da muke ciki da irin wannan rintsi da muke ciki, kowa ya san muna daidai wani lokaci da muke buƙatar ayyuka irin wannan a ɗariƙar Ƙadiriya da a ɗariƙun da suke gewaye da ita na Arushisiya, Shaziliya da sauransu. Ba za ka san girman wannan aiki da waɗanda suka samar da wannan gidan rediyo da wannan gidan TV suka yi a wannan ɗariƙa ba da ma sufanci baki ɗaya. Shi yasa Abul Fatahil Busti ya ce tanaza annasu fi sufi yakhtalafu wa kulluhum qala qawlan ghayra ma'rufi wa lastu amnahu hadha al-ismi ghayra fatan safa fa sufi hatta summiya sufi. Hanyar da zaka tsarkake zuciyarka ka sadu da Ubangijinka lafiya, wannan shine abin da ɗariƙar Ƙadiriya take koyarwa, wannan shine abin da ɗariƙar Shaziliya take koyarwa, shine abin da Sammaniya take koyarwa, shine abin da Tijjaniya take koyarwa, shine abin da duk gabaki ɗayan ɗariƙun sufaye suke koyarwa. Kenan ba wa sufaye wata dama da za su bankaɗe wannan alkhairai su yaɗa su cikin al'umma, ba wa musulunci dama ne, ba wa wato gudunmawa ne ga zaman lafiya, gudunmawa ne da yaɗa sahihin musulunci, gudunmawa ne ga zamantakewa, gudunmawa ne ga insaniya ga baki ɗaya. To saboda haka muna addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya inganta wannan gidan rediyo, wannan gidan TV, Allah ya inganta shi, sannan Ubangiji ya bunƙasa shi. Kuma wato wannan samuwarsa misdaƙi ne daga masadiƙu ko ususu na bayyana misdaƙin wanzuwar wannan minhaji wanda Sayyidina Abdulkadir Jilani yake faɗa, duk wani kulli dikun yasihu yaskut ko illa dikuka ya Abdulkadir. Ai duk zakara yana cara ya daina, fa sai zakaranka zakin Ƙadiriya. Babu ranar da za a daina Ƙadiriya ila ƙiyamus sa'a. To da irin wannan alkhairan da shi zai wanzu, ga muridai, ga zawiyoyi, ga a majalisan zikiri, ga majalisan ilimi, ga kuma ilam, ga gidan rediyo da za a ringa yaɗa wannan alkhairin, ga gidan TV da za a ringa yaɗa wannan alkhairin ya wanzu. Wannan gidan rediyo, kiranmu ga al'umma shine su rungumi wannan gidan rediyo, su ba shi isasshiyar dama a ta haɗin kai. Mu Muhammadawa, Ƙadirawanmu, Shazilawanmu, Tijjanawanmu, wannan duka damanmu ce. Dukkan musulmi wannan gidan rediyo gidan rediyonsa ne, duk mai la ilaha illallah, domin shine abin da Maulana Amir Jeshe ya tafi ya mu a kai, shine wato wahada, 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 wahada. Kowannen mu ya yarda da la ilaha illallah, ya yarda Muhammadu Rasulullahi, to ya za mu haɗa kai mu ciyar da musulunci gaba. Wannan kenan. Sannan ta ɓangaren insaniya, Wannan gidan rediyo, na tabbata shirye-shiryen da za a sassa a ciki ba zai yiwu ta kowace fuska a ce an taƙaice su akan iya addini ba. A'a, za a faɗaɗa abu. Advertisement ne da kai, kawo mana. Broadcasting, kawo mana. Shirinka ne kake so ka yaɗa na siyasa, kawo mana. Zo ka zauna ka yi, damar ka ce. Saboda me? Ai duka hanyoyi ne wanda zahirinsu kana ganin su kaman ba addini ba, addini ne, suna da alaka da addini, suna da sila da addini. To saboda haka wannan dama ce, kuma muna kiran al'umma da su mai da hankali sosai da sosai a rungumi wannan alkhairi. Daga namu ɓangaren ɗariƙar Shaziliya, muna sanar da al'umma cewa duk inda jama'anmu suke a faɗin Najeriya da duk inda suke, wannan gidan rediyo da wannan gidan TV nasu ne. Domin me? Da Ƙadiriya da Shaziliya ɗan juma ne da ɗan jummai, abu ne guda ɗaya, babu wani bambance-bambance. Ɗariƙul qaumi ahlillahi wahid, fa qul ibn zayaya wal masajid, abuka waliya amurka yawma tasri wa yawm wa mal baquna bil qaumil aba'id, fa ayyid majda wadi kabti hajan wa azim qadra ikhwatihi al amali. Wannan alkhairi, kamar da na faɗa, misdaƙi ne na wato magana Sidi Abdulkadir na wanzuwa wannan wato wannan gidan rediyo, misdaƙi ne na wanzuwar wannan ɗariƙa. Allah ya sanya masa albarka. Abin da yasa nake ta ƙara maimaitawa, ai abin a zahiri yake. Nanu allazina yagarru fikum jinsuna wa yadibu fi ardil haqiqatu nafsuna, la tu'ridu anna fa hadha unsuna, abalat shumusul awwalin wa shamsuna abadan ala falakil ula la tagrubu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya maulan ala sha'anuhu. Ba haka ba ne? Allah ka datar da mu, Allah ka yi mana sutura da'ima, Allah ka biya buƙatun Alhaji Ibrahim Isa da duk wanda suka dafa masa wajen tabbatar da wannan alkhairi, duk waɗanda suka zo suka kakkawo ziyara da waɗanda suke kan zuwa da sauran duka al'umma, muna ta ƙara musu godiya akan wannan, kuma muna ta ƙara kira a taho, a taho, a taho, a taho, a taho. Wannan gida rabiɗa ce Muhammadiyya, dama ga rabiɗar can, a zo a dafa wannan gidan rediyo. Kuma a namu ɓangaren, da duk abin da za mu yi da dukiyanmu, damanmu da iliminmu da komai, wannan gidan rediyo da wannan gidan TV a tsaye muke a kansa a insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.